Cikar tafki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August zuba ruwa gwamna.
Ba a sa guda a gwamna ya iso. Gamji ne jirgin mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana August.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a shirin Zamfara Sabon Shahi na gidan talabijin na jihar Zamfara. A shirin Zamfara Sabon Shahi, shiri ne da ke shiga lungu da saƙo domin kawo maku ayyukan da gwamnatin Dr. Dauda Lawal ta yi a cikin shekaru 2 da rabi. A yau shirin yana tare da sakataren hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi, Barista Shafi'u Bukhari. A ranka muna barka zuwa.
Masha Allah, barka juna.
Na'am. A ranka muna so mu ji daga wajenku a zuwan mai daraja gwamna da kuma zamanku a wannan ma'aikata da ke kula da ayyuka ko kuma da ke kula da ƙananan hukumomi. Wanda ci gaba za a iya cewa yanzu an samu na ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma ayyukan da ake gudanarwa a ƙananan hukumomi?
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. But assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulkadir, gaskiya zuwa mai daraja gwamna an samu ci gaba masu ɗimbin yawa. Domin ko da Allah ya sa muka shigo ita wannan ma'aikata mai kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi 14 da muke da su a wannan jihar Zamfara. So mun samu ma'aikatar cikin wani yanayi to sai. Abin da ya sa na ce haka, da muka zo, abu na farko da muka fara tambayan ma'aikata shine ina nominal roll yake, ku ba mu data ta ma'aikata. To sai muka fahimci babu wata tsayayyar data da aka shirya ta ma'aikata. Za a kira wancan ma'aikaci ya ce muna da ma'aikata kaza, a kira wancan kaji lambar ta saba. To sai muka ga mataki na farko bari ya zamanto cewa muga muna da comprehensive nominal roll data ta ma'aikata. Alhamdulillahi, muka yi wannan aiki tare da goyon bayan permanent commissioners da muke da su, ma'ana kwamishina na dindindin, ƙarƙashin jagorancin shugaban ita wannan ma'aikata, Malam Aminu Aliyu, muka samar da wannan data ɗin, inda yanzu nan ta wayata duk ma'aikacin da za ka gaya man, da ka gaya man sunan shi ko ka bani kwamfuta number shi, zan iya gane yaushe aka ɗauke shi, yaushe ya kamata a ce an ƙara mashi girma, yaushe zai yi ritaya, kalar ritayar da zai yi. To wannan ya ba mu damar cewa yanzu a ita wannan hukuma ba a iya shigo da ma'aikaci ba tare da sanin kowa ba, don kowa na da wannan datar, kuma kowa kan access, kowa yana iya diba ta koda ta wayar shi ne. To in kai za ka sa, akwai ta wajen chairman, akwai ta wajen permanent commissioners, akwai ta wajen ma'aikata, akwai ta wajen secretary. Wannan gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne tsaftace su ma'aikata ɗin. Bayan abin da ya shafi nominal roll, sai muka fahimci cewa yadda aka saba ba da ƙarin girma, appointment kenan ne, ana yin shi ne akan wa kake da shi, wa ka sani. In kana da wani ɗan siyasa zai zo ya kawo ka a yi maka director ko a yi maka deputy director ko makamancin haka. Sai muka ce tunda ita wannan gwamnati gwamnati ce wadda ta zo domin taima marasa galihu gata, domin ta tabbatar da cewa ta yi adalci ga dukkan wani ɗan jihar Zamfara, domin ta zamanto cewa ta ƙarfafa shi kanshi aikin gwamnati akan ƙa'ida, sai muka ce to za mu kai da hanyoyi na neman muƙami, inda muka sa sharuɗa guda huɗu. Muka ce duk wanda zai biɗi wata kujera, Misali, darakta aƙalla sai ya kai mataki na 14 na aiki. Na biyu kuma, aƙalla sai ya kasance yana da HND ko digiri. Na uku, aƙalla sai ya kasance wannan abun da yake so, to yana da ilimi akan muƙamin da yake biɗa, working experience kenan ne. Don can baya za ka ga kamar akwai wata local government da muka tafi, sai muka iske daraktan works, aikace aikace ke A daraktan ayyuka, abun da ya karanta NCE yayi, kuma NCE ɗin ga physical education, PHE.
Daraktan ayyuka.
Sannan social yake, an ɗauke shi a matsayin ma'aikaci na social department, amma gashi saboda gatanci an mashi daraktan works, bai karance shi ba, bai da ilimi a kai, ba nan yake aiki ba. To sai muka ce, ok, to yanzu dole kai kanka karatun ka ya zamanto cewa yana da alaƙa da aikin da kake nema ko matsayin da kake nema. Sannan ya zamanto cewa ba karatun ba kawai, ba ka gama digiri yau, ga wasu ma'aikata sun shekara 15, 20 suna aiki, kawai don kana da wani a ce to an maka darakta. Sai muka ce sai kuma da gogewa ta aiki, working experience kenan ne. So wannan mu kanmu ya sauƙaƙa mana aikin. Kuma alhamdulillahi, mai girma gwamna da yake gyara yake so, na san babu pressure da ba a samu ba akan ana son a yi masu. Sai ce a je a bi ƙa'ida, a tafi a yi abin da doka ta ce. Shi ba zai ɗebe kowa akan kujerarsa ba, ko da kawai da sunan siyasa ne. Sai dai an samu mutum ya wani laifi, to a ɗebe shi akan laifin da ya yi. To wannan gaskiya ya sauƙaƙa mu aikin, ya sauƙaƙa ma ita gwamnati aiki. Sannan su kansu ma'aikata, kowa yanzu ya gane cewa to cancanta ta ita ce za ta bani. Waɗanda ba su yi karatu baya ba sun gane cewa yanzu akwai matsala, za ka ga suna nan suna ta komawa karatu. Waɗanda ba su zuwa aiki suna nan suna zuwa aiki, mutum ya tabbatar da cewa ya yi aikin shi. Wanda ya san ga karatun shi ga inda aiki, suna nan suna ta zuwa su ce a mai da mu inda ya kamata mu yi aiki. So wannan gaskiya a tafiya ta ma'aikaci da kuma rayuwar ma'aikaci ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Na'am, to ranka ya daɗe, idan muka koma, mu ɗan koma baya kaɗan ga sha'anin ɗaukan ma'aikata. Can baya za ka ga ƙaramar hukuma ana ta ƙorafe-ƙorafe cewa ana samun ma'aikatan bogi. Wasu mata ne an masu gata, an sa su waɗannan ayyuka ba tare da ma ba su ma zuwa, wasu ba su ma san ofishin da suke ba. Kana duk wani shugaban ƙaramar hukuma da ya zo zai iya yin yadda ya ga dama, ya ɗauko 'yan uwan shi da abokai ne ya cusa. Ƙila ma shi ya kawo cewa kahin zuwan ku ba a ma san adadin, kamar yadda kai bayani, ba a san adadin cewa yanzu nomba ta ma'aikatan ƙananan hukumomi ba. To yanzu shi sha'anin irin waɗannan ma'aikatan bogi yaya ake ciki a kansu?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani cewa gwamnatin jiha ta kafa kwamitin tantance ma'aikata. Kwamitin nan ya yi aikin shi na farko, kuma mai girma gwamna ya ce duk wanda yake ma'aikaci ne, halattaccen ma'aikaci, an ɗauke sa yana aikinsa, yana zuwa aiki, yana raye, to don Allah kar a dakatar da shi daga aikinsa. So kwamitin nan sun yi aikin su mataki na farko. Da suka yi aiki mataki na farko, bayan sun tantance waɗanda ar ma'aikata na gaskiya, waɗanda suke tsare aiki, waɗanda aka ɗauka akan ƙa'ida, sai aka ba da dama to duk wanda aka samu, za ka ga wani ma'aikaci ne na gaskiya amma aiki uku yake. Yana can cikin payroll na gwamnatin tarayya, yana cikin na jiha, yana cikin na local government. Ko ka same shi a gashi nan yana local government kuma yana jiha. To duk ire-iren waɗannan sai aka ɗebe su daga albashi domin a tsaftace shi kanshi payroll ɗin. To cikin adalci na mai girma gwamna sai ya ce to ai ta yiwu lokacin da aka yi wannan aiki na tantancewa wani ko rashin lafiya ta hana shi zuwa, ko ko ya yi tahiya, tahiyar da wata ƙaddara ta kama shi ya kasa zuwa wajen wannan binciken, ya ce a sake dawowa mataki na biyu. A ba ma'aikata dama cewa duk wanda yake tunanin shi ma'aikaci ne na gaskiya kuma bai ga albashin shi ba, ya zo ga wannan kwamiti. Wanda wannan kwamiti sun sake tantancewa, sun yi aikin sun gama, suna nan suna shirye-shirye su tura mai daraja gwamna akan abun da suka binciko. So wannan gaskiya yanzu abun da ya shahi ma'aikatan bugi, to gaskiya sai dai a ce tsohon labari ne. Shi kuma abun da ya shafi ɗaukar ma'aikata, ka san ita dukiya ta gwamnati amana ce. Kamar kai ne a gidanka, a ce kana da naira 1000, To idan dai har akwai cikakken ilimi da wayewa, to za ka dibi abubuwan da suka yi muhimmanci ne gare ka kai, ba ka zo kai ta kashin su yadda ka ga dama ba. To ita ma gwamnatin mun ce to yanzu za a ɗauki ma'aikata akan buƙata ta gwamnati, ba yadda aka saba ba. Shi yasa ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan gida da yake gogaggen ma'aikaci ne, muka gabatar da wani abu da muke ce ma vacancy analysis. Sai da muka zo muka bi kowace local government, sai mu ga wani department ne ke da karanci. Wannan department, misali, sai mu ce works department, technical department ne. Sai mu diba, sai mu ga cewa ma'aikatan shi 37 ne. Cikin 37, 20 dukkan su direboba ne, huɗu haka za ne. To haka muka bi department by department, local government by local government, muka hitar da analysis na cewa ina ne ake buƙatar ma'aikata, wani kalan ma'aikata ne ake buƙata. Don babu dama, duk da kuɗi ne na gwamnati, a ce kawai mu zo mu ce a ɗauki ma'aikata, ma'aikatan da ban ma san aikin da za su yi ba. Wannan ya sa muka gabatar da vacancy analysis. Yana nan mun hitar da report, kuma shugaban wannan ma'aikata yana kusa da gabatar da shi ga mai girma gwamna, domin ya zamanto cewa su ma ma'aikatan local government ana ɗauka su ne akan ƙa'ida kamar yadda ake jiha, kuma suna cin albashinsu akan halaliyarsu. Wannan kenan ga abin da ya shafi shi ɗaukar ma'aikata.
Na'am. To ranka daɗe, mun koma wurin albashi.
Na'am.
A iya cewa wani haɓɓasa ita wannan gwamnati ta yi, ganin cewa akwai lokacin da an ka yi a ma'aikatan ƙananan hukumi za ka ga a jihar Zamfara wasu 7,000, wasu 9,000. Wani bugun gaba za ku yi zuwan wannan gwamnati da ta fannin albashi?
Ai shi fannin albashi akwai abin daga doka ta lauyoyi muke ce ma res ipsa loquitur, ma'ana gaskiya ta yi magana da kanta. Shi abin da ya shafi huɓɓasa ta mai girma gwamna wajen inganta rayuwar ma'aikaci, to shi shaida ce ga kowane ma'aikaci, bai buƙatar dogon bayani. Don ko da ya zo, abin da ya iske ana ba su shine ana biyan ma'aikacin local government ƙarancin albashi 6,500. Da shi ne ake tunanin ya je aiki, da shi ne ake tunanin ya sai abinci, da shi ne ake tunanin ya kai iyalin shi asibiti, ya kai iyalin shi makaranta, sannan har ya tashi lalura. Mai daraja gwamna da yake adalin mutum ne, mutum ne wanda yakan so ma kanshi abin da yake so ga ɗan uwan shi. Ya diba ya ce ai rayuwa ba ta iya rayuwa akan 6,500. Eh, abin da muka sani, ma'aikatan local government, da mun ji an ce za a ƙarin albashi, to don ma'aikacin local government bai ko sa ran shi. Dan ya san bai ciki, ma'aikatan jiha ne za a yi ma. Shekara 22 da ta wuce ba a ƙara ƙara masu albashi ba. Amma mai girma gwamna ba yajin aiki, ba zanga-zanga, ba neman shawarar kowa, ba sanarwa ga rediyo, sai dai dare guda ana albashi kawai ma'aikata suka ga ya ƙara musu albashinsu daga 6,500 zuwa 30,000. Ga wannan lokacin da aka ce za a sake wani ƙarin albashi na 70,000, ni ga lokacin ina ga cewa kai, to ya ake iya yi ma'aikatan local government albashin 70,000? Ma'aikata in sun zo ne sai in ce ku bari za mu tuntuɓe ku. Kawai mai daraja gwamna cikin adalcin shi da zai yi wannan albashi, su ma sai ya ƙara da suwa, ya musu ƙarin albashi na 70,000. Yanzu duk wanda yake ma'aikacin local ƙaramar hukuma, to albashin shi ya kai 70,000. In ka ga bai kai 70,000 ba, akwai 'yan haraje-haraje, akwai kuɗin ma'aikata, kana biyan kuɗi matsayinka na ma'aikaci ga ƙungiyar ma'aikata da sauransu ne za a zo a ɗaɗɗebe, ka ga cewa ba su kai wannan kala ta ƙare. Akwai 13 month bonus. To wannan duk mai daraja gwamna ya yi ne domin inganta rayuwar ma'aikata, kuma ma'aikata suna maraba da wannan halacci da mai daraja gwamna ya masu. Don yanzu da za ka je local government, local government, ƙananan hukumomi, za ka tabbatar da yanzu ma'aikata na hita aiki. Don muna ganin wannan halacci da mai girma gwamna ya, muka shirya ziyara ta kowace local government. Babu local government ɗin da ba mu shiga ba, muka ga masu cewa to mai daraja gwamna ya mana halacci, abin da ya rage mu ne cewa mu ɗaya ne. Muka aza rijista ta ɗaukar ta shiga aiki da Da lokacin hita.
lokacin hita.
Kuma alhamdulillah, yanzu duk local government ɗin da ka shiga za ka gane cewa yanzu ma'aikata na zuwa aiki.
A ranka daɗe, bayan ƙarin albashi da mai daraja gwamna yi a ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma na jiha, akwai wani abu wanda ba mu sani ko ya kai a ƙananan hukumomi.
Shine biyan gratuity ga waɗanda suka aje ayyukansu, kuɗin aje aiki da mai daraja gwamna yi a ma'aikata. Mun sani ko har da su ya shahi ma'aikatan ƙananan hukumomi?
Ai ina ga shi wannan halacci ba inda fi amfani fiye ga ƙananan ma'aikatan ƙananan hukumomi. Saboda ko da muka zo mun isko backlog waɗanda suka ritaya tun daga 2011 ɗin nan ne har zuwa lokacin da mai daraja gwamna ya hau, ba a biya ma'aikatan da suka aji aikinsu ba. Wasu sun zama paralyzed, wasu sun mutu, wasu hawan jini ya mai da su makahi saboda kunci na rayuwa. Kama gama a fara biyan ka pension ɗinka wani aiki ne. Don haka ga mai girma gwamna ya biya kowa pension ɗin shi, gratuity ɗin shi, kowa an biya shi kuɗin shi. Sun ta zuwa nan suna godiya. Shi yasa yanzu babu aikin da muka yi da ya wuce aikin masu ritaya. Ga can da wuri za ka ga mutum ya ritaya, amma tun da ya san ba a biya sai ce bari in canye kuɗi na, ya ƙi rubutuwa. Kuma waccan gwamnati babu record ɗin, balantana a gane cewa ka isa ritaya. Duk da mu yanzu ko baka rubuto ba, tun daga wayan mu za mu gane cewa wannan ya isa ritaya. Don haka abin da ya shafi biyan ma'aikatan da suka aje aikin su haƙoƙansu da dama, waɗanda wannan ɗan lokacin da muke da shiya bai isan bayani a kansa. Amma misali a taƙaice sai mu ce ga hilin jirgi can mai daraja gwamna yana yi, yana cikin yanki ne na Bungudu, domin yana cikin yankin Rawayya. Rawayya tana cikin yanki na Bungudu ta Gabas, maƙudan biliyoya ne. Don haka wannan abun da zarar jirgi ya fara tashi zuwa ƙarshen wannan shekarar insha Allahu, to arzikin da local government ita za ta samu Allah ɗaya ya iyawa da shi. Haka idan za ka diba akwai asibitota da dama da mai daraja gwamna ya gyaran su. A gari na yanzu haka asibiti ta primary health care tana nan, mai daraja gwamna ana mata gyara gyara wanda ya ansa sunan shi gyara. Ko mun yi korafi akan cewa a ɗaukaka mu ita daga primary health care board, daga primary health care zuwa general hospital, wanda insha Allah muna da ginin cewa wannan korafi yana kusa ga karbuwa. Akwai wata hanya wadda ta tashi daga Kwatarkwashi ta je Kura, ta je Sankalawa, ta je Humawa, ta je Dashi, ta je Tufa, wancan dai yankuna. Su ma mai daraja gwamna ya ba da wannan hanyar, tana nan an gama shara hanya har an fara zuba jar ƙasa. Shi ma muna tunanin cewa insha Allah ba da jimawa ba za a kammala wannan hanyar, wanda kamin zuwan shi ita wannan hanya an yi ta shiga cikin budget ya kai sau huɗu. Duk gwamnan da ya zo sai ya mana alƙawalinta, amma dai ba mu taɓa samu aka cika ba face wannan lokaci. Haka ma da za ka diba matsala ta rashin tsaro, insecurity kenan da muke da shi. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarin shi da yake iya yi na ɗan adam da kuma iya damar da yake da ita na matsayin shi gwamna. Mu yanzu idan ka je yankin mu na Kwatarkwashi, akwai gonakin da mun yi shekara 4 an bar noman su, ba a zuwa ko kusa gare su. Amma wannan shekarar cikin iyawa Allah, kusan duk inda gonan mutum take yankin Kwatarkwashi to ya yi neman ta. Har can wani waje wanda muke ce mu Dogon Daji, inda a shekara da ta wuce ko shekara 2 da suka wuce, to in ka kai kanka wajen an san ka kai kanka wajen wahala. Amma bisa ga ƙoƙari na mai girma gwamna da kuma addu'an mutanen jihar Zamfara da muka yi, mun samu sauƙi. Yanzu garinmu za ka ji an yi wata 4, 5, 6, 7 ba mu samu wani attack ko casualty ba, unlike before wanda wasu ma suka bar gidajensu, wasu suka bar garuruwan nasu, duk saboda ita wannan matsala ta tsaro. Kuma wannan bai rasa alaƙa da jajircewar mai girma gwamna da yadda ya nuna cewa wannan abun da gaske yake baya sulhu, da yadda ya ɗauko mana mutanen nan na Maiduguri waɗanda bakin ƙoƙari gaskiya suna yaban wannan yanki namu. Ba ma wai aikace-aikace a yanki na ba ko kuma a gari na ko ƙaramar hukumata, ita wannan ma'aikata kawai idan ka shigo to zai zama maka babban dalili na cewa mai girma gwamna tabbas ya zo ceton wannan jiha. Don idan ka yi wata 6 ko shekara 1 baka zo wannan ma'aikata ba, yanzu in aka zo da kai cikinta aka ce nan ne Local Government Service Commission, sai ka ce a ba nan bane, saboda ba haka take ba. Zuwan shi cikin iyawa ta Ubangiji Ya yi gini, duk permanent commissioner sai da aka sa aka gina ma kowa ofis ɗin shi, ofis abun da a ofis aka sa mashi kuma kayan aiki. Chairman shi ma aka gina mashi nashi, sakatare aka gina mashi nashi, aka gina hall wanda za a yanka ba ma'aikata horaswa, wanda muna iya ɗaukan mutum 250. Wannan shukuran lafaharan, duk arewacin Najeriya yanzu babu inda za ka je ka samu Local Government Service Commission wadda ta yi tamu. Kuma don sanin muhimmancin ma'aikata da inganta aiki, haka ya bi su masu kula da ma'aikatan nan ya ba su manyan motoci. Babu wani permanent commissioner wanda ba a ba mota jeep ƙirar GAC wadda aka buga shekara ta 2024, 2024 kenan ne. Haka chairman shi ma aka bashi tashi, sakatare aka bashi wannan. Wannan ya zama cewa makwabtanmu sauran jihohi suna ta kira su yi koyi da mu. Shin ku gaya mana ya kuka rubuta, ya akai akai muku gini, ya akai akai muku haka, za a kai muku haka? Am ce a ba rubuta muka ba. Mai girma gwamnati cewa ya gane cewa ita wannan ma'aikata tana da muhimmanci, ya san kiman ma'aikata, yana son ya ceto ma'aikatan local government, shi yasa ya ga da ina zai fara, dole ya fara da shugabanninsu.
To, da ƙarshe ranka ya abin da mance ban yi magana akan shi ba shine horaswa da aka yi wa jami'an yada labarai na ƙananan hukumomi. A me ya ja hankalin wannan ma'aikata na shirya wannan horaswa da aka ma jami'an yada labarai na ƙananan hukumomi na kwana 3?
Alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ita wannan ma'aikata daga cikin aikace-aikacenta akwai horaswa, horas da ma'aikata domin sanin makaman aiki. Kuma daga zuwan mu ya zuwa kamin shi wannan horaswar da aka yi ta ƙarshe, mun ma sama da ma'aikaci 1,008 horaswa. Kusan duk wata muna horaswa sau ɗaya, sau biyu, wani lokaci har sau uku. To amma sai muka ga mai girma gwamna yana ta aikace-aikace, ga mutanen karkara har yanzu sun kasa fahimta wasu aikace-aikace da ake yi. Menene? Sai muka gane cewa akwai information gap, akwai kasawa ta wajen isar da manuhohin gwamnati. Sai muka ga cewa su wane ne kusa ga ita gwamnati? Sai muka ce ai kowace local government tana da mai watsa labarai wanda yake kula da ita wannan local government, wannan karamar hukuma din. To sai muka ga akwai bukata mu zamanantar da tunaninsu, mu zamanantar da aikinsu. Wannan yasa muka gayyato su mataki na farko, aka ba su horaswa akan ilimin kwamfuta, tun da yanzu aka ga a nan birni an fi amfani da waya ne da dai abin da ya shahi kwamfuta. Ga mutane yanzu sauraron rediyon ya karanta. Sai muka ba su horaswa na matakin kwamfuta farko. Da suka yi kwana 5 suna ɗauko wannan horaswa, sai muka ce to wurin ba su horaswa na ilimin watsa labarin shi kanshi. Shi yasa satin da ya wuce kaga duk wani mai ansa sunan shi na jami'in horas da na jami'in labarai a arewacin Najeriya da ƙasar ma, mun gayyato shi, sun zo nan ne aka ba ma'aikata horaswa, an ba su ilimi abin da ilimi. Kuma muna tabbatar ma mutanen jihar Zamfara yanzu za su ga canji as far as watsa labarai is concerned.
A jama'a masu kallon mutum da ma tare da sakataren a kula da hukumar kula da ɗaukar ma'aikata a ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara, Barista Shafi'u Bukhari. A duka-duka kuma a nan muka zo ƙarshen wannan shirin. A madadin kowa da kowa, ni dan uwanku Abdulkarim Umar Lahidda nake cewa mu haɗu a wani shirin na gaba. Na kaɗi, muna godiya.
Masha Allah.
Zaki mai kamar maza kuma cikar.